Duk yaƙin da aka yi a duniya, tun da Ƙabil ya kashe Habil, ɗan adam ke kashe wani abu. Dama Allah ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Dan adam daman zai zubar da jini. Tun da Allah ya Ƙabil ya kashe Habil, duk yaƙe-yaƙen da aka yi duniya duka, ba a taɓa yin yaƙi kamar da tura wannan suka kame duniya ba. Shi yasa ake kiran shi yaƙin duniya na ɗaya. An yi na ɗaya, saura me? An yi na biyu, yanzu na me ake jira? Yaƙin da ake tsakanin Rasha da Ukraine fa, yanzu hankalin Turawa yana ce yana ɗar-ɗar-ɗar, domin kowane lokaci abun zai iya. Kun ga harin nan da aka kai Rasha, aka je aka musu ta'adi, aka ce wasu ISIS ne. Rasha ta gane, a'a, America ce ISIS, America ce ke tura ISIS su yi wannan abun su da sunan musulmai. To kaga in sun gane haka, kuma yanzu sun fara cewa a'a, mu mai da wani ISIS ba ne, an turo ku ne. In sun gane cewa America na yaƙin su da irin wayannan, nan ga watakila in sun yi hushi, wallahu alam, za su ce kai, ba mu yadda ba, kamar yadda kuka ji muna haka za mu ji muku. Wayanda mutane sun fara yaƙi, ai an ce when two elephants fight, the grass menene suffers. Yaƙin sunan kawai shine nan ayan watarakna ba'duhum yawma idhin yamuju fi ba'd. Ba wai zaman ikhtilat ba, a yaƙi suke yi tsakaninsu. To tunda aka yi wannan abun, haka suke yaƙi tsakaninsu. Wasu White Huns, Visigoths, ga sunan ƙabilu iyaka, duk barbarians ake kiransu a dunkule, barbarians. Wayannan barbarians ɗin nan su ne suka dinga kashe juna. Sannan su wani suka yi yamma, wani suka yi gabas. Wanda suka yi gabas suka tsallake wayannan katangan da China suka yi, suka shiga suka yi kace-kace da China, suka kafa gari Beijing. Suka tsallaka suka zama Japanese, suka ɗauke wayannan tsibiran nan, suka shiga tekunan da tsibiran da ke cikin wannan yanki duk suka ƙwace. Nan kuma suka yi yamma, wayansu suka shiga Ingila, wayansu suka shiga France, wayansu suka shiga Italy, wayansu suka shiga Spain. Duk su ne dai, dukkan su sunansu abu ɗaya, barbarians. Yaƙi tsakaninsu da juna.
Allah ya ta mana da mai musulunta ne.
To wani yare kake yi?
Inyamuri ne.
Kana jin Hausa?
Eh.
To ka ce ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha illallah.
An la ilaha illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
To ka ba da shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammad manzo Allah ne. Kai kace Ibo ne kai? Ibo? A nan aka haife ka nan?
A'a.
To na kaji Hausa kamar jakin Kano.
A Zaria.
To masha Allah. Uwayenka na nan?
Eh, suna.
Ka shekarun ka na yanzu?
18.
18. To ka samu yancin ka kenan. To yanzu ka zama musulmi, wani suna kake so?
An biyu ne, yana da Hassan.
Ina Hassan din yake?
Yana Ilori.
A kai Hassan ne, kai sunan ka Hassan?
A Hussein.
Oh, Husaini. A to kai musulmi ne dama. Eh?
An basu da sunan suna al'ada.
Hassan da Husaini. Mahaifiyar ku Ibo ce? Oh, wace iri ce?
Yar Kaduna ce.
Oh, Kaduna. Sai kun bi addinin mahaifiyar ku kenan.
Eh,
Da maman sunanka Hassan kenan. A Husaini. To masha Allah, Al-Husain. To ga taimako da ƴan uwanka. Kana nan tare da mamanka kenan?
Ina aiki ne.
Kana aiki a nan? Ba wani wanda ya matsa maka?
Ba.
To shi kenan, alhamdulillah. To watarakna ba'duhum yawma idhin yamuju fi ba'd. Me yasa nake tsaya a wurin nan? Domin ayoyi ne a cikin Qur'ani. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan. Ayoyi ne ga sunan, muna wuce su, muna karanta, muna abun nan da shi tartil, amma ba mu tsaya mu tunani. World War 1, World War 2 da ake jiran na uku kuma, duk ga shi nan cikin Qur'ani. Kuma waye ne? Turawa ne. To ya me yasa ake kiran shi World War 1, yaƙin duniya na farko? Domin Turawa ne sun kame duniya, sun kame duniya wurin wawaso.
Ina so ga Allah ka haska fuskar saboda 'yan uwan baban shi kar su gan shi.
A to ai riga akwai online. Na ce akwai online, ya zai ci haka?
Ya ce su bai son ya.
A'a, to ai tun daga can za a tambaye shi in yana so a gan shi ko bai so a gan shi tun daga can. Amma an ya zo na ai riga duniya ta gan shi.
In akwai da za su yi.
Sai dai a gaya mishi in sun koro shi muna da wuri da za mu ajiye shi, shikenan. Amma bayan an yi haka a ce kuma an gani duniya, ba zai yi ba. Yaƙin duniya, me yasa aka ce yaƙin duniya? Domin Turawa bayan sun kame duniyan nan, wa hum min kulli hadabin yansulun, sun kame duniya banda Makka da Madina. To wurin wasoson duniyan sai kuma rigima ya ɓarke tsakaninsu. Da an yi wani Balfour Conference, a ce a yanka Afirka nan, a yanka nan, a yanka nan, ku ku riƙe nan, ku kun ga Faransa ta riƙe Niger, Ingila sun riƙe nan. Ai wurin kada mu yi faɗa ne, wurin wawason dukiyar mutane, kada mu yi faɗa, to mu zauna mu yanka, wanne ya riƙe wanne ya riƙe wurin nan. To duk da haka Almaniya tana ji an cuce ta, kuma su ce ai mu ne tsatson asalin Turawa, Aryan race, mu ne ainihin fararen. Ku ɗin nan ma da kuka garwaya da Romans, ku ɗin nan da kuka garwaya da wayansu mutane, mu ga mu ainihin asalin, kamar a ce Quraysh din musulmai. Ya za a yi ku cuce mu, ku danne mu? Shine aka yaƙin duniya na ɗaya tsakaninsu. To me yasa in Turawa na faɗa duniya ke faɗa? Domin duk inda suka kama bayinsu ma za su shiga faɗan. Yaƙin duniya na biyu ma haka, Hitler ya taso ya haɗa Germany, ya ce bai yadda ba, cutar su aka yi a yaƙin yarjejeniyar da aka yi na yaƙin duniya na ɗaya, an cuci Germany, dole su sake yaƙi. Nan an kwashi sojojinmu daga nan, yanzu haka akwai masu rai 'yan Najeriya da aka ɗauki su aka yi su Bama, can kusan India, suka yi yaƙi. Wa suke wa yaƙi? Najeriya suke wa yaƙi? La, suna wa Bature masta sayyid ɗinsu yaƙi, mutanenmu. Saboda haka duk inda suka shiga sai su mai da mutane irinsu. Shi yasa wani hadisi ya ce ba sa shiga wani abu sai sun yawaitar da wannan abu. Yanzu ne muke ƙoƙarin ƙwace kanmu fa daga mulkin mallaka. Yanzu yanzu ne muke ƙoƙarin ƙwace. Har yanzu akwai kufan mulkin mallaka a wuyanmu. Yanzu ne muke ƙoƙarin da wannan addinin da ya dawo, da wannan zikiri da wirdin nan da ake na addini, da karantar wannan da ake yi, shine muke ƙoƙarin ƙwace kanmu daga kangin su. In ba haka ba, in sun fara fada, duniya ke fada. Ba ku ganin da Niger da Burkina Faso da wace ƙasa? Mali, yanzu kuma Senegal ma ta shiga ciki. Wata guguwa ce, mutanen Afirka sun gane yanzu ba taba'iyya, ba magana mu zama bayinku, mu da ku antum rijal wa nahnu rijal, maza ne kawai, za mu tsaya ne haka haka. Suna 'yanta kansu daga Faransa, domin mulkin Faransa ya fi tsanani akan na Turawan Ingila. Mu sun babu ɗan wurin numfashi, saboda ka ba ma jin wannan a wannan. To amma me, saura kaɗan, saura kaɗan Turawa su samu yaƙi, saura kaɗan Turawa su samu yaƙi. Mu ce wa Nijar, to kin ana mulkin demokradiyya, saboda haka mu za mu yaƙe ki. Akan me? Demokradiyyar me? Su yi abin da suke so, lakum dinukum. Amma mu ina cewa demokradiyyar nan tafi dacewa da Najeriya, domin me? Ku qaba'il shatta, ƙabilu ne ga sunan, addini ma gashi nan, kai addini ɗaya ma gashi nan, kai addinin ma ka ɗauki ma misali Izala gashi nan, ko ba haka ba? A yamutse. To irin wannan in ba a ce a zo a yi zaɓe wanda suka fi rinjaya a ba su ba, kamar yadda shari'a ya ce wa amruhum shura bainahum, me zai iya tafiyar da mu? Ba wanda zai iya. Shi yasa mu ci gaba da democrat ɗin nan, fihi maslaha, akwai maslaha a addini, kuma duk inda maslaha take nan shari'a Allah take, maslaha take bi. To amma da sun kusan haɗa mu faɗa da Niger, domin Niger ta kore su. Mun gane, kowa ya gane, ana faɗa wani ba wani nake kirkirowa ba, duk masu hankali sun rubuta ma haka. To kun ga kenan Tura sun kame duniya, in suna faɗa kowa na faɗa, shi yasa ake yaƙin duniya na duniya. To da Allah ya ce wata rakna ba'dhum yawma idhin yamuju fi ba'd, mukan ba wani sashen su ya shiga cikin sashe su ta kashe juna suna cakuɗe. Can kuma ya ce muna wa min kulli hadabin yansulun, za su kame duniya. Kenan in suna faɗa duniya ke faɗa. Saboda haka wannan abin da ake cewa yaƙin duniya na ɗaya Ai ta yaƙe-yaƙe na duniya, yaƙin Iskandar, an yaƙin Gogol da matar, duk ba ce yaƙin duniya ba. Domin me? Ya danganta daga mutanen. Amma yanzu da yake sun kama duniya, in suna yaƙi, duniya ke yaƙi da su da bayinsu. Yana nan cikin Kur'ani. Ashe kawai ma da kawai za ka ji an ce an yaƙin duniya na ɗaya, a'a, to wannan aya ce fa, duniya ke yaƙi, eh. Yaƙin duniya na biyu, a'a, wannan aya ce fa. Kai, jin kawai an yaƙin duniya. Wani ma kawai ya tashi a Sokoto ya ga Bature da guntun wando, a ce shi ne DO, ga sarkin musulmi da kowa yana mai da'a, kuma duk inda ka zo jajayen mutane su. Wayannan ba Larabawa ba ne, wayannan ba Indiyawa ba ne, jan fata ce, gashi nan ja kamar tsaka. Ya isa ka ce kai, wannan akwai wani aya. Ka je Janub Afirka, suna nan hayo, Allah ya ba su don ya nuna muna eh, an yi wannan abun. Da kuma kasan sun je America sun ƙwace, sun je Australia sun ƙwace, duk sun ƙwace mutane. Wai duk da haka kana ma wani shakka. To in kana shakka, akwai matsalar ka tadabburin Qur'ani, baka tadabburin Qur'ani, ko aktharta min riwayat, ka yawaita narrations, riwayat, wani ya ruwaito wannan, sai kuma cikin riwaya din kana son komai yantazim, ya zama abu daidai. A'a, la yantazim, riwayat ba su intizami sam, domin kowa yana faɗin yadda yake so ne. Allah shirya da mu. Wani fi sur. To kun ga bayan fitowar Yajuju Majuju shine aya ta ƙarshe, aya ta ƙarshe, wa nufikha fi sur, sannan za a busa ƙaho. Wato haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Duk alƙarya da Allah ya halaka ba za ta dawo ba, ba wani civilization da zai dawo. Wani civilization na ƙarshe shine na Yajuju da Majuju. Bayan wannan civilization na Yajuju da Majuju suka zo, shikenan kuma sai jiran busa ƙaho. To cikin ayoyi al-kubra wanda kawai ake jira har yanzu bai da ta'awili shine tulu'i shams, tulu'i shamsi min maghribiha, fitowar rana daga yamma. To ko shi fitowar rana daga yamma a hanya ilmance, ba tatsuniya ba, ilmance, hanya ilmance an tabbatar wato duniyan nan tana da motsi iri uku. Tana zagaye rana, shine shekara. Da kanta tana zagaye, tana juyawa haka, shine dare da rana ko? To akwai wani motsi da take yi na uku, amma baya zuwa sai kusan shekara 500,000 take yin shi. Kowane shekara 500,000 take yin wannan motsin. 500,000. Wannan motsin shine arewa ya koma kudu, kudu ya koma arewa. Sauran planet a duniya ana ganin suna canja polarity sama, rana ma tana canja kowane kwana 11, arewan ta koma kudu, kudu ya koma arewa. So duk suna yi, ba wani sabo abu ba ne, ba bidi'a ba ne in duniyar nan ta yi. Kai an gani ma, kun san dutse yana da ƙarfe, an sa mayan ƙarfe a dutse, sai a ga yanda dutsen yake. Kun san ana yin shaka tabaka tabaka, dutse yanda yake tabaka tabaka, fefe fefe ko? To abin da aka gane, magnetic position na iron da ke cikin dutse, sai aka ga cewa ashe wani lokaci duniyan nan arewa na kudu ne, kudu na arewa. So domin an sa compass, sai ya nuna magnetic north ya canja, magnetic south ya canja. Sai aka duba tsakaninsu kuma sai aka kiyasta cewa shekara 500,000. Wato duniyan nan ma a shekara 500,000 tana yin wani abu kuma tana kallabawa. Bayan juya wannan da take kuma tana wani ɗan juyawa haka, kuma wani 25,000 kuma ta sake juyawa. Shi yasa aka ce irin ƙasa Saudi Arabia ake da mai, mai kaman teku. Man nan fossil fuel ne, an gane cewa dabbobi da 'ya'yan itace ne. Domin me? Domin hydrogen carbon, wato hydrogen bond. Wannan masu kimiyya za su gane, kuma ku bari a musu bayani, domin su ne muke so su riƙe wannan addinin da ƙarfi, domin su riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khairukum fil jahiliya khairukum fil Islam. Wanda ke da irin ilimi ya musulunta, ai mun ji daɗi.
Wato carbon da carbon yana bonding, carbon bond, carbon da carbon yana bonding, amma baya yi a ɗabi'a, dole sai a wani abu mai rai. Misali plant, plant tana bonding carbon da carbon, amma in ba plant ko animal, sai dai a yi compressing ɗin shi, carbon da carbon ba bond, kamar diamond, kamar charcoal da sauransu. Element ne ba bond ba. In ka ga bonding, to akwai animal. To wannan man da kuke gani, fossil oil, ainihin shi da wurin kaman a Saudi Arabia, kaman Amazon take cike da itace da kurmi ne sosai, kurmi ne. To me ya kawo kurmin nan gaba ɗaya ya ɓace? Domin duniya ta juya, sama ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama. Saboda haka inda yake yanzu sahara, da kurmi ne, inda kuma yake yanzu kurmi, da sahara ne. Wannan duk a ilmance ne, an san shi. Wato ma'ana, masu ilimin kimiyya suna cewa duniyar nan ta kusa ta kallabe, ta juya, sama ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama. In ƙasa ya koma sama, sama ya koma ƙasa, to ran da ka tashi za ka samu rana na fitowa daga gabas maimakon ta fito daga me? A ta fito daga yamma maimakon ta fito daga gabas. Hadisi ya zo cewa ran da rana zai faru, bawan Allah mai yawan sallah a cikin dare shine zai dinga sallah, ya dinga sallah, ya ce wai yau daren ne ya daɗe fa. Ya fito ya ga alfijiri bai fito ba, ya koma ya yi sallah, ya yi sallah, ya yi sallah, ya fito alfijiri bai fito, ce a to yau lafiya dai. To a ce ran da alfijirin ranar ta fito kawai sai ga ta fillo daga yamma. To mai mutane suke jira? Sai an busa ƙaho. Ka yi sauri ka tuba ma Allah, ka yi sauri ka tuba ma Allah, ka dawo kan addini, kuma addinin nan ka yi shi yadda sunna ta tabbatar, sunnan nan kuma kamar yadda magabata suka fassara ta, kamar yadda magabata suka fassara, shine zaka tsira. Domin me? Allah ba zai tozartar da aikinsu ba. Yadda ba zai tozartar da aikinsu ba, ba zai tozartar da iliminsu ba. Amma mutanen baya fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yaji aqwamun yashhaduna wa la yustashhadun wa yadhhar fihim as-saman. Ƙarshen zamani mutane sun ka ba da shaida, sun ka ba da abubuwa da ba a tambaye su ba, in sun yi alkawali ba sa cikawa, sannan kuma ƙiba zai bayyana gare su. Ma'anin ƙiba zai bayyana gare su, duniya suke so, ba kamar mutanen farko ba. Allah shirya da mu. Wani fi khafi sur, sai a huri a ƙaho, alqarn lil ba'as, domin a tashi, min nafhatul ula, huri na farko, wal mautatul amma, wanda komai zai mutu. Fa jama'ana, Allah ce sai mu hada su khala'i, duka halittu, fi makanin wahid yawm al-qiyama. Duk mutane za su tashi a wuri ɗaya ran tashin kiyama, jam'an, sai mu hada su tare gaba ɗaya, haqiqiyan dukkan su, al-yajuj wa majuj wa ghayruhu min al-khalaqi, da yajuj wa majuj da dukkan mutane za mu zo mu haɗu ranar tashin kiyama gaban Allah. Akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah zai ce wa Adam ran tashin kiyama nan, to ka ɗebo mutanen wuta, ba'thal nar. Sai Adam ya ce to nawa zan ɗebo? Sai Allah ya ce mai cikin kowane dubu ka ɗauko ɗaya, shine ɗan aljanna. 999 duk 'yan wuta. Sahabbai hankalinsu ya tashi domin ba su gane nisba ba, sai suka ce wannan ɗayan nan to waye a cikinmu? Sai annabi ce a akwai wata ƙabila ya ajuju wa majuj, akwai wata yawan su kamar yawan yashi. To kun ga kenan in dukkan sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'in har zuwa yau da muke magana, duk wanda ya imani zai shiga aljanna, in an hada da yawan wayancan kamar ɗaya ne cikin ɗari, cikin dubu. Shi yasa cikin aljanna kamar baka saniya ko farar saniya tana da bakin gashi da ko farin gashi, dan wannan gashin nan shine ake ganin mutane wanda za su shiga aljanna, shine nisba nisba. Yan aljanna yan kaɗan, amma yawanci yan wuta ne. To yawanci abun nan, to aka ce yufsiduna fil ard, suna fasadi cikin ƙasa. Yau ɗin nan na ji garin Ghana sun yi doka, sun ce su ba su yadda namiji ya aure namiji, mace ta aure mace ba ko? Me tura suka ce musu? Za mu ɗora muku takunkumi, za a ɗora muku takunkumi. Ba abin da suke da hadafin shi illa ifsha'il fasad bainan nas, su tura fasadi tsakanin mutane, su ƙwace maka kuɗinka.
Bayan da da ƙarfi suka zo suka ƙwace, amma da suka ƙwace sai suka juya hankalin mutane. Kai da kanka zaka kwasa ka kai musu, kai da kanka zaka kwasa kayan gidanku, ka bar iyalinka, ka bar yaranka suna yunwa, ka kwashi kuɗin kuma ka ce ungo. Abin da ke faruwa yanzu har yanzu fannin ke ga muku, domin ko suna juya hankalin mutane su dinga bauta musu. Za ka ji sun ce sun ba da aid, an kawo kuɗin taimako. Yadda aka gaya mun, an ce ga taimakon duniya sun kawo, sai su zo su samu su ma'aikatan gwamnatin ƙasar mutanen su ce zo zo zo, za mu buɗe ma account a Switzerland, za mu buɗe ma account a nan. Su mutanen da suka yi signing sun karɓi wannan bashin, sai kuma su ce ku zo, za mu ɗan muku, za mu san muku a cikin wannan kuɗin, amma wannan kuɗin kuma ku mai da shi ƙasanmu. Kai me aka baka? Ka samu ɗan hotel, ka je wani ɗan sun yawo, an ɗan girmama ka. Domin shi baƙin mutum ba abin da ke burge shi kamar bature ya girmama shi. Kuma ba mu kaɗai ba, har Larabawa da kuke gani, Arab. Shi sa Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul lil arab min sharrin qad iktarab al yawma futiha min rajmi yajuj majuj hakaza. Wailul lil arab min sharrin qad iktarab. Balarabe ma haka, inda ya ga farin mutum. Wani Falastini ne aka ce cikin duwal Khalij ɗin nan, ya je America, ya zama yana da jinsiya Amerikiya. Suka ɗauko shi daga America da sunan American visa, ya zo ya yi aiki, ko injiniya ne ko wani abu dai abu haka. Shikenan, ga salary mai tsoka, Amurki asli. Ko da ya zo wurin da suka ɗauke shi aiki, shikenan shi kuma yana tsammani Larabawa yan uwan shi ne, sai ya musu larabci. Suka ce, "Anta aslan min fin?" Ya ce, "Ana min Falastin." "Ah, kai balarabe ne ashe, to mun rage maka albashin nan, ba za mu baka duka ba." Wallahi fa bambancin kawai launin fata, da bature ne na asali shikenan a bashi.
Yana da turanci shi.
Da ya tsaya shiru ya bai iya larabci ba sai turanci, da sun fi shi. Kuma haka ne, ba mun shiga ba wani wuri, in ka je, in kana so a girmama ka, kana bakin kan nan fa, bakin nan fa, in kana so a girmama ka, ka zuba turanci. In wai kai kana ƙoƙari, masha Allah, ka je ka yi dan nahawun ka, kana zahaba wa qala wa, sai ka dinga kallon kana dariya. Wani ma in kai mashi fusa sai ya ce sadaqa Allah. Wato fusan nan ma kunya ta suke ji, sai dai darijiya kai galgaliyan su, wai kai ma magana da fusa abun kunya ne. Allah, wannan ana hada lugha mayyita, lugha qadima, musiba. To amma alhamdulillah, riƙo wannan da muke yi da riƙon addinin nan shi ke ‘yanta mu. Mu ma ba dibaran mu ba ne, taimakon Allah ne da muka riƙe wannan addini. Saboda haka in kuna so ku tsira daga sharrin wayannan Ya'juju Ma'juju, ku riƙe wannan addini, ku koya ma yayanku addini. Kuma mun ji daɗi yanzu nan haka a Europe da America mutane sun dukufa suna koyon addinin musulunci, suna koyon larabci. Allah shirya da mu. Sun mastatara da ba'ad zikr jam' ila mahdar al-yawm al-qiyamah fa qala, yanzu kuma Allah zai zo bayan ya gaya muna cewa za a zo a tara dukkan mutane. To yaya wani mashhad, ya za a yi ran tashin kiyama? Shine Allah zai gaya mana. To Allah ya ce wa arabna qarabna, sai mu kusantar da jahannama. Allah zai gitta jahannama yawma idhin, a wannan ran tashin kiyama, lil kafirin, ga kafirai, ardan, wato gitta ta sosai da gaske. Wato kowa ranar tashin kiyama sai ya ga jahannaman nan, kowa sai ya ganta. Kuma lokacin da za ka ganta baka san masirinka ba. Saboda haka za a sa sirat. Kaga wannan aya ita ce ta tabbatar da sirat. Duk wanda zai shiga aljanna sai ya tsallake wannan sirati. Ayyukanka, ayyuka suke saka wuce lafiya. Shi yasa ku kyautata ayyuka, kar ku rena aiki duk yanda yake ƙarami, ka yi shi lillah. Amma aikin da Allah ya fi so, adwamuhu wa in qall. Adwamuhu, abin da kullun kana yin shi kaɗan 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 kaɗan, ko da ya zama kaɗan ne, amma ya zama kullun kana yin shi, ka saba da shi, shine Allah ya fi so.
Ba irin wannan ba, mutum ya je Lailatul Qadr, ranar Lailatul Qadr a kwana ana sallah, amma Lailatul Qadr ta tafi kuma a bari. Ba irin shi ake so ba. Aiki ka zama adwam, ka ci gaba da aikin ka yadda ka saba. Allah ya ba mu ikon yin haka. Allazina kanat.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
To allazina kanat a'yunum, wa'inda idanuwansu badal min alkafirin fi ghita'in an dhikri, wanda ke suna da wani rufi akan abin da muke ambaton, wato Qur'ani. Fahum um kwaso makafi ne, la yahtaduna bihi, ba sa shirya da Qur'ani. Duk wanda yake bai shirya da Qur'ani, wa kanu la yastati'una sama, kuma ba sun kasance sun kusan, wa kanu la yastati'una, sun kasance ba sa jin magana sam'an. Allah ya kudura na yasma'u minan nabi, ba su iya jin wani abu daga annabi, ma yatlu alaihi, abin da ke karantawa, bughdan lahu, domin kiyayya da hushi da annabi. Fala yu'minuna bihi, ba su iman da annabi. Thumma sa'ala su'ala inkarin wa tawbih liman ya'budu ghayra Allah bi ghairi dalil. Wannan gobe insha Allah za mu ci gaba akan wannan.
Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.